Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Barkamu kuma da sake kasancewa a cikin wannan littafi namu mai suna Ɗan Nazi'a, ci gaban gidan goro, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A nan suka saka wa ido yana jikin mota wurin Nazi'a ya leƙa kansa ciki suna ta maganganu. Sagir ya ce kaga kwarto ko a nan ɗin ma ya haƙuri ya bari kafin su koma gida, amma sai ya sumbace ta. Wannan Allah ne ya san me suke yi a gida. Kafin Sagir ya rufe baki kuwa Annabi ya riƙo tafannin Nazi'a ya mata kiss. Awal ya rafka salati tare da cewa yau na ga ɗan bunsuru. To bare ka gani uban nasa ya zo yana gani haka zai wuce. Tun da haihuwar irin wannan gwara a yi barin cikinsa. Awal ya ce ina son Nazi'a wallahi, da ce za ta so ni da na caɓa. Sagir ya ce ni matar ogan ma na fi ƙauna, da Allah zai sa Asad ya mutu ai lallaɓawa zan yi. Maiya kullum kyau take ƙarawa. Ina yi wa Asad bakin ciki kuma ba za su karke lafiya ba, matuƙar ina raye za su gani. Kullum Sagir da Awal ba su da aiki sai gulmar su Asad da iyalansa. Bayan kwanaki kaɗan ya kawo wata budurwa Zahiya, fara ce tas amma ba ta da kyau. Hancinta ya baje ga katon baki, sai dai akwai gayu. Kullum sai ta zo wajen Sagir yana so ya haɗa ta da Asad a hankali cikin dabara. Shi kuwa Asad bai san ma suna yi ba, ganin ko kallonta baya yi. Zahiya ta ce, Sagir, abin nan ba na wasa ba ne, sai an haɗa da malam. Sagir ya ce ki kwantar da hankalinki, za mu je mu karɓo magani. Zahiya ta ce so nake yi sauri ya aure ni na kwashi rabona, sannan na ce ya sake ni, kuma sai na sa ya saki matarsa shegiya. Ki kwantar da hankalinki tunda na ce na tsaya miki ba ki da damuwa, fata na dinga bani rabona da wuri kuma 50-50 zani. Kamar wasa Sagir ya gyara dage da zuwa wajen malam. Zahiya kuwa tana amfani da maganin Sagir kullum, sai ta fake da cewar wajen ɗan uwanta Sagir take zuwa, sai ta je har ofis da gaida Asad. Tun ba ta burge Asad har ta dawo a hankali ta fara shiga ransa. Idan ta shiga ofis ɗin shi sai za a tashi take fitowa. Tana ciki tana masa surutu, abinci ta koma kawo masa tun daga gida. Ko Nabila ta kawo nata baya ci, yaransa yake bawa su Sagir su lashe. Ita kuwa na Zahiya duk da ba daɗi amma Asad daɗinsa yake ji. Sosai ya rasa dalili. Nabila ba ta san me ake yi ba saboda ba wani zuwa ofis take yi ba sai ta ga dama. Kwana biyu dai ta rasa me ke damun Asad, duk ya canja mata, baya saurarar ta sai ya mata wulakanci. Ta tambaye shi me yasa ya ce mai ba komai, shi kawai ta daina damun shi. Ga yawan kiransa da mace take yi bata san wace ce ba. Yau ya kasance Monday, Annabi ya fito daga ofis zai je sallah, katsam ya ga dadinsa da Zahiya wacce ya tsana baya son ganinta a building, amma sai gashi suna ta magana da dadinsa suna dariya, da gani kasan soyayya ta shiga tsakani. Hannu takaici ya kama shi ya tuno da mominsa yadda kwana biyu yake yawan ganinta a damuwa amma bai san dalili ba. Wayar sai ya zaro tare da kiran Nabila, bugu biyu ta ɗaga. Tana wannan lafiya? Momi na fa lafiya, kina gida kin kwanta, wata za ta aure miki miji, ga sunan da daɗi suna ta hira, da alama ma I love you yake furta mata. Wani kibiyar kishi ce ta cake a zuciyar Nabila ta ce ban san ƙarya fa Nur. Ya ce wallahi momi da gaske nake yi, sufar karuwar ce ma da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Annur ya sake furtawa. Nabila ta ce ni momi daɗi ya riƙe mata hannu, kin gani ina kallon su, abin nan ba na lafiya ba ne, shikenan an ƙwace mana babanmu. Nabila ta ce ashe za a kwashi bala'i yau a gidan nan. Annabi ya ce ban ga laifinki ba, amma wallahi sai na casa yarinyar nan.
Turo min Nazi'a aikin nan da ita za a yi shi, cewar Annur. Nazi'a tana falo a kwance Nabila ta fito kamar hau iska ko tare da dakawa Nazi'a duka a cinya. Ta miƙe a tsorace Nabila ta ce, gari ba lafiya, tashi ki tafi, ga can Asad yana soyewa da wata ofis. Nazi'a zumbur ta miƙe ta ce, Asad ɗin shi fa wallahi idan baki tafi kun yaƙi ba a Nazi'a ba zan baki Annur ba. Nazi'a ta suri mayafinta tana cewa babu lafiya za a yi wa sadaka kishiya, mu dama jiran tsiya muke kullum, abin kunya ba yanzu muka fara ba. Ke da mota ta sura ta tafi. Wadda ta shiga bindin nan wasa ta fara angowa da Zahiya sun coke a cikin mota suna hira. Zahiya har da hannaye ga ta ga Nazi'a. Fakin Nazi'a ta yi a motar ta fito tare da takowa har gaban su Zahiya. Waya ta ɗauko tare da kiran Nabila. Anti, ya kike so a yi? Nabila ta ce ki sama da shekiya kidan fara da ƙasa. Ai kuwa ba zato sai gani aka yi Nazi'a ta yi sama da Zahiya kamar wata tsinke. Ta wujijjiga ta tare da sakinta a ƙasa ji kake tin. Zahiya zafi ya ratsa ta sai ta fashe da kuka. Nazi'a ta sa takalminta mai tsini ta takewa Zahiya yatsun hannu. Asad kamar yawan sa aka taɓa. Ya kan Nazi'a zai mare ta, Amir ya riƙe shi kam, don Allah Daddy ka yi haƙuri. Ta gefen ido kuma sai ya motsinewa Nazi'a ido kan ta ci gaba da cin uban Zahiya. Amir ya riƙe Asad kam, ita kuma Nazi'a ta zare takalmanta ta dinga kwaɗa Zahiya a goshi sai da ta ji mata rauni ta ko'ina, sannan su Sagir suka ji ihu ya yi yawa suka fito. Lokacin Nazi'a tuni ta gama aikinta ta ce, wallahi kin ga wannan ban yi miki komai ba, ba a kishi da mu, a zauna lafiya, ke ba ki ɗauko hanyar da za a aure ki ba. Wallahi idan gidan iyayenki yake zuwa zance ya ce yana son ki, dole mu haƙura tun da Allah ne ya ce, amma ki dinga biyo shi ofis don uwarki. Ganin wasa da gaske fa yake dokan Nazi'a zai yi, Amir ya mata alama da ta tafi, mota ta shiga ta wuce gidan Abba. Amir yana sakin Asad ya kwashe shi da mari ya fi uku. Ni za ku tozarta, ni za ku zubar da mutunci. To ka tafi har uwar taka, ku bar min gida gaba ɗayan ku. Ba na son sake ganin ku. Amir dafe da kumatu ya ce, sai a bani gado na, ai kai ne ka haife mu. Hakim yana kanka. Wani kallo Asad ya masa ba shiri ya shiga mota ya tafi gida. Nabila tana falo Amir ya ce, to mommy ba mu ga ta zama ba. Daddy ya ce kar mu sake ya dawo ya gamu. Nabila ta ce ni dama na fi son haka. Da na zauna na ga wannan bakar ranar gwara bana gidan. Tattaro min sufuriti mu ware ya zauna shi da amaryar tashi. Amir ya ce mu zauna mommy mu lallaɓa shi ya haɗa da aurensa da nawa a ɗaura min ni da Nazi'a, shi kuma ya kawo tasa sai mu yi tafiyar mu. Amma yanzu na tafi kullum rayuwa nisa take. Kar Nazi'a shekarunta su ƙara ja, ƙwayayen haihuwarta su zo su lalace, kin ga ni aka cuta. Kai wallahi zan ci ubanka fitsararre, su mutu mana ƙwayayen, dan ni kwaso kayanka mu tafi yanzu yanzu nan. Ya ce yanzu mommy ƙato da ni na bi mata ai yaji da ni, to zauna ai gaba ga ka gashi nan, bari ya dawo ya iske ka. Kayan su suka diba daidai gwargwado. Nabila ta ce bar masa Fu'ad da Firiti ya raine su da kanshi, kai mu je. Haka su Firiti suna tsaga kuka Nabila ta bar su suka yi tafiyar su a motarta. Amir ya ce gidan Abba za mu zauna, ka manta ina da gida, sai mu je na sanarwa Abba mu koma gidana da sama. Tun kafin Nabila ta je Nazi'a ta karanta wa Abba komai. Nabila tana shiga Abba ya lulluɓe ta da faɗa. Sani yar mai ke wato ba za a miki kishiya ba. Wallahi Asad ya yi haƙuri ma ya dace ya tattaka Nazi'a. Yudan hauka daga kun gan shi da wata kwawo dukanta har da barin gidan. Mata nawa ne masu kishiya kenan dama sai rai kike dole da ke ɗaya zai zauna kamar fitilar mashin. To wallahi to wuri ku nutsu. A fani fa da ce ganin ta yayi yake son ta yana zuwa gidansu zan hakura ba zan damu ba. Amma ba ce hanyar ta aka masa kuma ba 'yar mutunci ba ce. Ya za a yi ya san ina zuwa ofis ga ɗansa amma ya fara zance a gaban ɗan shi.
Wannan ai zubar da mutunci ne. Abba ya ce, kai Annur, kana namiji kana biyo mata, irin wannan ai na mata ne. Annur ya ce, to ni ɗin ma waye? Ni ma ai na mata ne, mace ce ta haife ni. Kuma ai gwanda ka bar su su yi kishin iyayensu, ni ma kishin momi na nake, ni ma ina kishinta. Dariya Abba ya ce, to idan nan gaba kai ma za ka ƙara auren fa? Allah ba ya sama ya rufa min asiri. Abba, ni ai bature ne, guda ɗaya ta ishe ni. Ni wallahi Allah ya gani mijinta ce ne. Abba ya ce, ai baka da hankali kai Annur, shashasha ne. Ku tashi ku bar min gida, ni mahaukata nan ba gidan mahaukata ba ne. Kuma in Cadi za ku tafi ma kamun kifi, to Allah ya bada sa'a. Nabila ta ce, Cadi yanzu ma ai ta yi min kusa baba gaba ɗaya. Nabila ta ce, Kenya zan koma, to ko Tanzania na je can na bai jirgin ruwa ya yi tafiyar shekaru da ni a tsakiyar teku. Nazi'a ta ce, ko mu tafi can Algeria mu koma cimbiri Ebola ta yi ajalinmu. Hajiya Binta ta ce, Allah ya shirye ku, amma wannan abin kunya kuke yi. Nabila har da barin su Fa'ad, so kike na taho da su ya sha baccinsa lafiya, agwara su sa shi a gaba da kuka. Ku tashi ku bar min gidana. A bai kore su har Nazi'a ba kunya suka tafi sabon gidan Nabila, wanda ita ta siya abinta mai kyan gaske, ya sha furnitures da haɗuwa sosai. Asad kuma saboda ɓacin ran Nazi'a yini ya yi cikin kunci, an da ke yar gaban goshinsa, da kan shi ya kai ta asibiti. Sagir yana ta uban murna za a ci kuɗin Asad. Bayan ya sauke Zahiya a gida, sai da ya sake bata haƙuri, ya ce, dan Allah ki yi haƙuri, idan ma don su raba mu suka yi miki haka, yanzu na ga damar aurenki. Zahiya ta ce, ba komai, ya wuce ai an zama ɗaya, ɗan yi min murmushinki na ji sanyi. Ta wani yayi masa katon bakinta, shi kuma ta burge shi ya tafi. Bayan ya tafi, Sagir ya zo wajen Zahiya suna tattaunawa yadda za su kwashi dukiyar Asad. Zahiya ta ce, ainihin faɗa maka gida ɗaya zan ce ya haɗa ni zama da Nabila, ta nan zan fi sanin komai nashi ya mallaka. Kuma ina so shegiya na kawo ƙarshen zamanta da shi, na fi so ya sake ta ya kore ta har yaran. Sagir ya ce, da kin gama burge ni a duniya, ni kuma na koma na aure ta. Suka fashe da dariya. Zahiya ta ce, dama ina ta fama da talauci, Allah ya kama mafita. Dariya suka sake yi tare da tafawa. Sagir ya ce, ya zan zuga shi ya sallama ɗansa da Nazi'an nan su ne shegun dama, gwara a fara raba su kawai. Hannu Zahiya ta bashi suka tafa da Sagir.
To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana.